Idan muka leƙa can gefe kuwa, al'ummar Ukraine sun fito a cikin wani yanayi na rashin daɗi da kuma ƙosawa da gwamnatin Vladimir Zelensky, wanda suka ce
daɗi su a kansu kenan. Zelensky nasu.
Zelensky nasu.
Na.
Jiya Talata mutanen Ukraine sun fito inda suka yi fitar farin dango, inda suke nuna cewar su sun gaji da gwamnatin Zelensky domin ba ta fitar da bahasi na ƙididdigar bayanai da lissafin kuɗaɗe da ake kashewa, ko na cikin gida ko na waje, da ake samu da sunan tallafawa Ukrainawa da gwamnati akan yaƙin ta da take yi da Rasha.
Gaskiyar lamarin. To dama abin da ake so su gane, tun daga lokacin da aka fara yaƙin sai suka zama kaman sun bata a rububi. Amma wannan fitowa da suka yi wajen nuna rashin jin daɗinsu ga abubuwa da suka lasafta a yanzu ya nuna cewa sun gaji. Kuma kamar yadda na sha faɗa, na ce duk wani matakai da ƙasashen yammacin duniya suke bayarwa da duk wani taimako da wanda Biden ya wa Zelensky, da wanda Faransa ta ba Zelensky, da wanda Birtaniya take ba Zelensky, akwai ranar ƙin dillanci, ranar da hajar mai gari ta bata. Na sani za a kai magarya tikewar inda dole ne su 'yan ƙasar Ukraine ɗin su gane cewa ginawa take amma ba shiga za ta yi ba. Wannan hasashe na daɗe da yin shiga, duk wanda yake bibiyar shirinmu ya san mun yi shi. Kuma na faɗa, na ƙara nanatawa a lokuta daban-daban, nake cewa za a kai extent, za a kai matsayin da su waɗanda suke nuna cewa goyon bayan Zelensky suke yi nasara akan Rasha sun fi kowa sani wace ce Rasha, menene ƙarfin Rasha, wane ne Putin, menene tsari da manufofin Putin, menene aƙidarsa. Shi dai mutum ne wanda ko da tarihin sai dai nuna baya gudu don wuya. Sannan kuma daga lokacin da ka kalubalanci ikonsa, daga lokacin da ba zai taɓa yafe maka ba, ko kai ko shi, sai kun ga ƙarshen juna. Kuma na faɗa a cikin wannan shiri nake cewa tsawaita yaƙin nan ga su Ukrainians da gwamnatin Zelensky, da sun gane ƙasashen yammacin duniya ba taimakon su suke ba, taimakon uwar dawa ne, tana son ɗanta tana take shi. Yaya zan ci gaba da baka taimakon kuɗi da makami wanda kake yaƙa ka kasa ladabtar da shi ga matsayin da zai iya ganin cewa bari ya daina, saboda ya tsorata bisa ga goyon bayan da kai kake samu, da ana ganin duk tsawon lokacin da yaƙin zai ɗauka ba za a gajiyar da kai ba, shi kuma ba zai iya gudu ya bar ladan shi. Mutanen Ukraine da suka karanta, suka duba abun a kaifaife karara, suka gane cewa waɗannan ƙasashen da suke nuna suna goyon bayan su ba goyon bayan su suke ba. Su baka makami ka yaƙi wanda ya fi ƙarfin ka. Har yanzu a arsenal ɗin yaƙi, kamar yadda Putin ya faɗa, ya ce a rumbun ajiyar makamanmu akwai makaman da bamu ma buɗe rumbun ba, bare mai tunanin ɗauko su mai amfani da su akan Ukraine. Kuma tun da aka fara yaƙin nan DJ, har maganan nan da nake a yanzu, babbar tashar sarrafa makamin nukiliya na Ukraine tana hannun sojojin Rasha. Amma kullum Western media propaganda ake, ana ta musu roman baka, ana ta yada labaran ƙarya da gaskiya, ana gaya musu cewa ai ku kuke kan hanyar nasara. Ina nasarar ga wanda aka riƙe masa makogaran da yake shakan numfashi ta fuskar tattalin arzikin ƙasa? Yanzu da za a yi quantifying, a ɗauko ƙididdigar irin asarar da Ukraine ta. Na sani asara tsakanin ƙasa da ƙasa, duk ƙarfinta da duk raunin wanda take faɗa da shi, babu wanda baya asara daga kowane ɓangare. Dama asara uku ce a yaƙin an gwamsa: akwai asarar dakaru, akwai asarar kuɗaɗe, akwai asarar makamai. To amma kuma irin asarar da Ukraine take tafka, kuma su Ukrainians, na sha faɗa a cikin wannan shirin, abin da ya kamata su gane, tafiya za ta yi tafiya da za a kai jallin da dole sai an daina wannan yaƙin. Ta ina za a daina wannan yaƙin? Daga lokacin da manyan ƙasashe na duniya suka fahimci cewa an gama rugurguza Ukraine fiye da kima, su ne fa za su sake dawowa ta bayan fage su ce tunda ƙarfi ya kasa magance matsalar nan, a dawo amfani da diplomasiya, saboda sun ga cewa lokaci ya yi da za a dakatar kuma a shiga business as usual, a shiga harkoki. Harkokin nan ta ina za a shiga harkokin? Manyan kamfanoni da za su shigo bidding sun gyara Ukraine da ƙasashen yammacin duniya za su fito, America na jagorantar su. An ziga ka, ka ɓata dukiyarka, ka ɓata albarkatunka, ka yi asarar dakarunka, ƙasarka ta yi raga-raga.
An ɓata maka tsari, tattalin arzikin ƙasar ka yana hannun abokan gaba. To daga nan gurin kuma sai a ce ya za a gina Ukraine. Da ita kanta Rasha da su kansu ƙasashen yammacin duniya, su za su dawo su nemo wa kansu maslahar da za a daidaita. Lokacin da kuma ake so a ga cewa Ukraine ta gudu ta bar ladanta, ko ta shirya ko bata shirya ba ta karɓi ta yin, to shine za mu tsaye da duk wani taimako da muke baku daga kowane ƙasashe. NATO ɗin da take takama wanda bata shiga ba, su ma su ɗauki matsaya ɗaya. A waye gari sun fito da wata sanarwa wadda za ta yi aiki akan mambobinsu da suka yi ko'ina a duniya kan cewa to ba mu ba wata ƙasa taimako don a yaƙi, musamman Ukraine ɗin. Lokacin Zelensky zai ga cewa baya da wani alternative sai dai ya mika kai bori a hau. To kin ga a ƙarshe wa gari yawa akwai magana mai tsayi.
In an fara samun irin wannan tashin tashina daga al'ummar ƙasa, me kake tunanin zai iya biyo baya nan gaba kaɗan? Saboda ta kai jallin da watakila ana ganin abin da ba a taba gani ba tun da aka fara wannan bore da mutanen Ukraine suka yi, yana haska abubuwa da yawa da aka gani a sauran ƙasashe wanda suka yi kwatankwacin irin wannan. Ya nuna cewar ba a jin daɗin tsarin da gwamnati take kai. Kuma yayin da mutane suka fara fitowa haka akan titi suna yin bore, wani lokacin ana ganin kamar ƙarshe ne ya zo na ita wannan gwamnati. Kana ganin ƙarshen gwamnatin Zelensky ce haka? Wannan yana alamta ƙarshen gwamnatin Zelensky ya zo ko wani abu makamancin haka?
Kwarai, idan kaga tururuwa ta fara fuka-fukai, in ji ta ɗauko lalacewa, to za ta fara fuka-fukai. Abin da zai iya faruwa a hasashe yanzu, aikin ga sun fito kan titi suna bura'a ko wai suna nuna cewa suna adawa da manufofin Zelensky saboda sun gaji da gafara sa ba suka ƙaho ba. In tafiya ta yi tafiya, kin ga sun fito ba tare da wanda yake ɗauke da wani makami ba don yau gwamnati bore, to akwai lokacin da abin zai rikide ya koma armed rebellion, wanda waɗansu ƙungiyoyi daban-daban a cikin Ukraine ɗin za su iya bayyana domin yakar gwamnatin Zelensky ta amfani da makami, har sai sun ga sun yi toppling ɗin wannan gwamnatin. Ya za su yi irin wannan dama? Ai lokacin da irin wannan abin yake faruwa, wani goyon baya ne zai bullo. Yanzu misali, ita kanta Rasha za ta iya bankrolling ɗin ɗaukan nauyin abin da zai iya faruwa a Ukraine ɗin domin a kawar da gwamnatin Zelensky ɗin. Za ta iya ba da taimako, za ta iya ba da makamai ga wasu ƙungiyoyi daban-daban na gwagwarmayar ganin an kawo yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha ɗin. Daga Rasha ɗin za a iya spearheading ɗin wannan abu, za a iya ɗaukar wannan matakin. To kin ga a doro irin na hasashe, tun da yau abin da ba su yi ba yanzu kuma suka bullo da shi wanda ya ba duniya mamaki. In abin ya ci gaba ba a kawo ƙarshen abin ba, kullum tashin safiya ta Allah da fitowar rana da faɗuwarta za a kai wa Ukraine hari, za a amfani da jiragen yaƙi, za a jefa musu makamai masu linzami, za a lalata musu gurare, strategic places, gurare masu muhimmanci.
Kuma Rasha bata saurara ba ga hare-haren da take Mun ko a jiya akwai rahotanni da ke nuni da cewar Rasha tana ci gaba da kaddamar da hare-harenta na jirgi mara matuki.
Rasha bata saurara ba. Eh, drones ke.
Kuma duk irin ƙoƙarin da ake yi, mahukuntan Ukraine ke yi na ganin cewar sun yi intercepting, wato sun kare wannan jiragen daga shiga da kuma kai hare-haren, abin yana cin tura, domin an ce suna samun nasara kaso 90 cikin 100 na nasarar target ɗinsu, wato abin da suka nufa.
Kuma gashi kuma duk da sun kai 90 cikin 100, ai kuma suna yi, gashi sun samu wannan gagarumin nasara a lokacin da kuma Amerika take sabunta taimakonta da take ba Ukraine ɗin. Kaga idan mutanen Ukraine da Zelensky sun gane cewa wannan taimakon da aka sabunta za a ba su, ashe ba zai iya tsallakar da su daga ibtila'in da suka samu kansu.
To wancan zarge-zargen na cin hanci da rashawa kuma da ake zargin gwamnati, kunshin gwamnatin Zelensky na aikatawa fa, saboda an san gwamnati ce ana cikin halin yaƙi, ba wanda zai, babu cikakken tsari na sanya idanu, babu cikakken tsari na bibiya. Su kuma kasan Turawa, wannan shine babban ginshiki na tsarin shugabancinsu.
Mukan yaɗa
A ƙwarai da gaske. To ai shi ma wannan ɗin ɗaya daga cikin abubuwa ne da suka tattara suka tarewa gwamnatin Zelensky a kansu. To kin ga idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa wani abu ne wanda yake za a iya dogaro da shi ma don ganin cewa gwamnatin bata kai labari ba. Saboda haka zai ɗaya zama ɗaya daga cikin dalilai, amma makasudin wannan boran Ba ma maganar rashin accountability bane akan abubuwa da suke da alaka da almundahana na kuɗaɗe da taimakon da ake ba Ukraine. A babban dalilin da ya taso, Ukrainians ɗin, 'yan Ukraine ɗin, su sun auna, sun yi amfani da hankali da ba tare da duba duk wata propaganda ba. Yau da gobe idan ka wa mutum ƙarya, zai gane ke makaryaci ne. Saboda haka duk wata propaganda da ƙasashen yammacin duniya suke, akwai ranar da Ukrainians ɗin, ai akwai mutane wanda suke da basira, masu fikira, waɗanda za su iya wayarwa da wanda kansu yayi kama yana cikin duhu, su gane cewa kisisina ce wadda ba za ta iya kuɓutar da Ukraine ɗin ba. Shine makasudin wannan boran. Shi maganar batun almundahana da tattalin arzikin ƙasa da ba da taimako da wane ne, haɗuwa ya tarar da wannan ɗin. Saboda haka in tafiya ta yi tafiya, a halin da ake ciki, lokacin da Rasha take ake ganin tana samun gagarumin nasara kashi 90 cikin 100, a daidai lokacin da Amerika da sauran ƙasashen da ke mara mata baya suke sabunta irin taimakon da za su ba Ukraine, in har bai yi amfani ba, ai mutanen Ukraine za su zama soja alƙalan kansu. A ina fa'idar take? Ashe worthless struggle ne, fafutuka ce wadda ba za ta iya biyan su ba. Ƙarshe dai sai an kai matsayin da ba a tunani. Ƙarshe sai Zelensky da kanshi da mutan, in shi bai nemi tun girma da arziki ya kawo ƙarshen matsalar da dami Ukraine ba, to su Ukraine din za su nema kansu makoma.
Allah kyauta. Masauraro, nan za mu dakata.